Littafin Uncle ne, kashi na 11. Bismillahirrahmanirrahim. Jini ya gani kwance a saman yatsun hannunsa, cikin takaici da kuma ƙyanƙyami haɗi da tashin zuciya ya sanya hannun a jikinta ya goge jinin. Ita dai sam ba ta fahimtar sa, banda nishi da riƙe marar ta babu abin da take. Shiru yayi yana kallon yadda take jijjiga kanta, sam bai san menene zai mata ba. Bai san ta ina zai fara ba, bai san wane taimako zai mata ba, gaba ɗaya kansa ya kulle. Ganin ciwon na neman kashe ta ya saka ta miƙe zaune tare da ƙanƙame jikinta ta saka masa kuka. Wani mugun haushi take basa, amma babu yadda zai, dole ya taimaka mata domin shi ɗaya ta sani a gidan. Miƙewa ya tare da saka hannu a bedside ya danne wani abu, nan take haske ya gauraye ɗakin. Cikin nutsuwa da kamalar da ta gama ratsa jikinsa ya fara tafiya zuwa falo. Kai tsaye wajen firij ya nufa, ya ɗauko bottle water mai sanyi, kana ya dawo cikin bedroom ɗin inda yake ajiye tablet ɗinsa ya nufa ya ɗauki Diflonix, kana ya dawo inda take kwance. Zama ya gefe yana tunanin yadda zai mata. Allah ya sani tana ba shi wahala. Babu wata mace da ta taɓa raɓar jikinsa sai ita. Taɓe baki ya yi cikin ransa ya ce, "Abinka da mara addini." Da wannan tunanin ya saka hannunsa ya ɗago ta zuwa gefen kafaɗarsa. Tablet ya ɓalli guda biyu tare da kallonta ya ce, "Ha." Da ƙyar ta buɗe bakinta, hannunta ɗaya ta saƙale wuyansa. Saka mata maganin ya yi a hankali kuma ya ɗura mata gorar ruwan. Da sauri ta sha saboda wani ɗaci da ya game bakinta. Tana shan ta langaɓe sai kiran sunan Jesus take. Haɗe rai ya cikin zafin rai ya zame ta daga jikinsa ya ce, "Na san ko a littafin ku akwai sunan Allah, so idan ba za ki faɗi sunan Allah ba, ki min shiru da baki. Babu wanda ya isa ya baki sauƙi sai Allah da kuma alfarma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam." Shiru ta yi duk da ciwon da take ji, hakan bai hana ta nazartar maganarsa ba. Wajen minti 5 ta kalle sa tare da kwaɓe fuska cikin sigar shagwaɓa ta ce, "Uncle, wani abu na bi a jikina." Miƙewa ya tare da nufar bedroom, yana tafe yana jan gemunsa wanda ya sha gyara kamar ba zai ƙanƙan tanka ta ba, sai kuma ya ce, "Baki taɓa ganinsa ba ne?" Cikin shashshekar kuka ta ce, "Eh, tsoro nake ji." Tsayawa ya ce, "Aure kike so tun da kin fara ganin al'adarki." Yana faɗin haka ya shige cikin bathroom ɗin. Gaba ɗaya tsoro ya gama cika zuciyar Jalila, sai a lokacin abin da Joshua ya mata ya fara dawowa cikin tunaninta. Hakan na nufin abin da zai same ta kenan idan ta yi aure. Ta yaya za ta yi doni ya yi mata hakan? Allah ya ga zuciyarta bata taɓa sha'awa ba, kamar yadda ba za ta taɓa amincewa da buƙatar Joshua ba, kamar yadda ba za ta taɓa amincewa da aurensa ba. Saurin zabura ta yi saboda wani abu da ya ƙara fitowa ta cikin jikinta. Kuka ta sa abin da sam ba za ta iya jure zuwarsa ba. Jalal na shiga bedroom ya cire boxers da ke jikinsa ya sakarwa kansa shower. Babu jimawa ya gama tare da yin brush ya ɗaura alwala. Bathrobe ya saka a jikinsa tare da tsane kansa da tawul. Yana gamawa ya fito ya ƙarasa wajen wardrobe ya ɗauki wata ash ɗin jallabiya mara nauyi ya saka. Bayan ya yi komai ya fesa turare ya ɗauki prayer mat ya nufi wajen falo. Da sauri ta ce, "Uncle, yaya zan yi?" Ficewarsa ya yi bai ko tsaya ba tare da ya tanka ta ba. A haka ya ƙarasa falon ya shimfiɗa darduma ya tada sallar nafila. Sai da ya raka'a huɗu ya lumshe idanunsa cike da tunani kala-kala a ransa kafin ya fesar da wani numfashi mai zafi. Cikin daddaɗar muryarsa mai amo da kuma sauti haɗi da sanyi ya fara karanta Suratul Kahfi. Yadda yake karatun a natse da kuma yadda yake fidda makharijin haruf da tajwid zaka fahimci ba ƙaramin ilimin addini gare sa ba. Sosai yake karatu yadda ba zai damu wani ba kuma yadda ba zai takura kansa ba. Ma'ana bai ɗaga murya ba, haka kuma bai ƙarasa da murya ba. Bai ƙara ƙasa da murya ba. Lamo Jalila ce tana sauraron muryarsa da ke fita a tattause kuma cike da kuzari. Haka nan ta ji ciwon nata ya lafa ga kuma daɗin karatun da ta samu kanta ciki. Tun tana sauraron daddaɗin muryarsa har barci ya ɗauke ta. Jalal bai tashi a wajen ba sai da aka kira sallar asuba yana zaune har aka yi assalatu. Miƙewa ya nufi cikin bedroom. Kwance ya ganta ta cure waje guda, ga jini gaba ɗaya ya ɓata jikinta da kuma bedsheet. Taɓe baki ya ƙara ɗaura sabuwar alwala tare da ɗaukan hulan tashi. Kafiya na ce, cikin hular nan.
Irin hular nan da Larabawa suke sakawa. Sosai ya fito tamkar Balaraban gaske. A haka fito zuwa part ɗin Abu. A babban falon ya samu Abu zaune da tasbaha a hannu. Can gefen kuma Irfan ne zaune, shi ma cikin farar jallabiya, da alama Imran da Aryan suke jira. Babu jimawa suka fito a tare gaba ɗaya suka nufi masjid. Suna shiga suka ga kowa a zaune, ga lokacin sallah yayi. Abu ne ya kalli maƙocinsa ya ce, "Alhaji Nasir, lafiya? Ina Malam Mukutar ɗin?" "Wallahi baya da lafiya, shine aka rasa mai tada sallah." Kafin Abu ya yi magana ya ji saukar muryar Mahmud Jalal Bobo a kunnensa na faɗin, "Shahadu iqamatu sallat." Jin haka yasa kowa ya hau sahu tare da daidaita kafafuwa. Cikin sassanyin muryarsa ya fara tada kabbarar harama, kafin a hankali kuma ya fara karanta Fatiha, kana sura ta biyu baya. Sosai kowa ya natsu har suka yi raka'a biyu. Bayan an yi sallama tare da addu'a, masu tafiya suka fara tafiya, wasu kuma suka watse. Jalal ko matsuwa bai yi ba, sai Ƙur'ani da ya jawo ya fara karantawa kafin ya idar da fara azkar. Ƙarfe 6 daidai ya dawo cikin gidan. A main falo ya samu Aryan na shirin fita motsa jiki. Ganin Jalal ya sa ya yi saurin tsugunawa ya ce, "Barka da asuba, yaya." Limshe ido ya yi cikin gajiyawa ya ce, "Yauwa, barista." Murmushi Aryan ya ce, "Ni na tafi motsa jiki. Sai na dawo." Kawai Jalal ya ce. Kai tsaye upside ya nufa inda Momi ta koma. Yana zuwa ya yi knocking. Tana ciki tana tunanin wa za ta gaya ba ta ga Jalilu, gaba ɗaya hankalinta ya gama tashi. Tunda ta je da ta Nihila ta yi sallah ta ga ba ta cikin ɗakin, ta kuma tabbatarwa kanta ba za ta fita ba. Gyara tsayuwa ta ce, "Come in." Jin haka ya sa ya tura ƙofar bakinsa ɗauke da sallama ya shiga. Ganin ta a tsaye ya sa shi durƙusowa ya ce, "Mommy, good morning." Kansa ta shafa ta ce, "Morning to bo. Ya ka tashi da kuma kwanan baƙunta?" Cije lips ya ce, "Alhamdulillah." Miƙewa ya tare da juya, sai kuma ya tsaya cikin tarin bacci da ke a idanunsa ya ce, "Mommy, yarinyar can na side ɗina fa." Da mamaki ta ce, "A can ta kwana? Shi yasa na ga babu ita, duk hankalina ya tashi." Ɗauke kai yayi, sam ya fara gajiya da yawan surutun nan haka nan kuma. Kamar zai yi kuka ya ce, "Wai mara take ciwo, I think period ne." Murmushi ta yi kafin ta ce, "Ok, bari na zo, je ka kwanta, na ga sai yanzu ka shigo." Fita ya nufi side ɗin nasa. A falo ya tsaya tare da zare jallabiyar jikinsa ya ajiye gefen sofa. Sannan ya yi kwanciyarsa. Babu jimawa bacci ya ɗauke sa. Yana fita Momi ta je wardrobe nata ta ɗauki pad da pant. Bayan ta ɗauke ta je ɗakin Nela, tana kwance sai bacci take tamkar kasa. Doguwar riga ta atamfa mai ɗinkin stone, tana da faɗin wuya ga kuma shape. Ita Momi ta ɗaukar mata. Bayan ta ɗauka ta nufi side ɗin Jalal, kai tsaye ta shiga bakin ta ɗauke da sallama. Tsayawa ta yi saboda ganinsa da ta yi kwance a saman sofa sai haɗa zufa yake, ga yadda jijiyoyin kansa da suka firfito. Ko ba a gaya mata ba ta san kan nasa ne ya motsa. Ji ta babu daɗi a ranta domin har zuciyarta ba ta sha'awar ta ga wani abu yana damunsa. Remote ta ɗauka ta ƙaro masa gudun AC kafin ta sa hannu ta miƙar masa ta ƙafarsa da ta lanƙwashe. Saman forehead ɗinsa ta taɓa ta ji wani zafi mai ratsa jikin mutum. Da sauri ta janye hannunta, ta san baccin kawai yake yana yin sani ba wai don daɗi ba. Cikin zallar tausayinta ta ce, "Sorry bobo na, laifina ne." Cikin bedroom ɗin ta wuce, a sannan ta samu Jalilu na rakuɓe sai shesheka kuka take. Cikin damuwa Momi ta ce, "Sorry dear, tashi mu je bedroom ko?" Miƙewa ta sai a lokacin Momi ta ga irin jinin da ta zubar. Warm water ta haɗa mata a cikin jazu ta ce ta shiga. Ba ta yi gardama ba ta shiga ciki. Rintsa idanunta ta saboda zafin ruwan da ta ji. Bayan ruwan ya gama ratsa ta aka ƙara sauya mata wani, kana Momi ta wanke mata kan tas har sai da jinin da ta yi wa kanta ya fara fita. Bayan ta gama yi mata komai ta ce, "Kin ga yadda na yi miki wanka jiya ko?" Kai ta gyaɗa mata alamar eh. Murmushi Momi ta yi ta ce, "Good girl, na san you are she bari baki bari yanzu ne maki maza ki wanka ko ina ko ina jikinki lungu da saƙo, I'm coming." Tana faɗin haka ta fice daga cikin bedroom ɗin. Bedsheet ta cire ta naɗe waje guda, kana ta fita da shi zuwa washing machine. Cikin bedroom ta ƙara komawa ta sauya wani bedsheet ɗin, ta share ɗakin, ta yi mopping, ta fesa air freshener tare da kunna turaren wuta. Haka ma falo ta gyara komai, har TV sai da ta goge. Bayan ta gama komai ta koma cikin bedroom ɗin, tsaye ta same ta ɗaure da tawul a jikinta. Ta jona hand dryer tana busar da kanta. Murmushi ta ce, "Yauwa my dear, kin san pad ɗin yadda na nuna miki ko? Kin sa pad ɗin yadda na nuna miki ko?" Cikin jin kunya Jalili ta ɗaga kanta alamar eh. Hand dryer ta amsa ta ci gaba da busar mata da kan tare da faɗin, "Ki daina kunya. Am our mother, baki ga Jalal ba?"
Momi yake faɗi ba, so ke ma ni momin ki ne, duk abin da kike so ki sanar da ni, kin ji? Momi ta murmushi ta yi tare da sunkuyar da kai ƙasa. Cikin siririyar muryarta ta ce, "Thank you, mommy." Jinjina kai ta ce, "Never mind, you are my daughter." Tana faɗin haka ta ja ta zuwa bedroom, ta bata underwear ta saka, kana ta bata doguwar riga ta sa. Hannu ta haɗe waje guda alamar ta ce, "Wow, what a beautiful girl." Sosai rigar ta amshe ta, ga yadda hips ɗinta ya zauna das a ciki, kasancewar atamfar mai orange sai ta haska colour skin ɗinta. San ba ta yi ƙoƙarin ɗaura mata belt a kanta ba saboda ta san ba huruminta ba ne. Tare da ficewa suka daga bedroom ɗin tare da jawo masa ƙofar, har yanzu yana kwance yana bacci. Ta so tashin sai ya koma cikin bedroom, amma ba ta son ta katse masa baccinsa. Hasken falon ta rage masa, nan ma ta jawo ƙofar suka fice daga ɓangaren samarin gidan. A babban falon suka samu mama gabanta cike da kayan ciye-ciye, plate ɗin farfesu kayan ciki daban, ga plate ɗin soyayyen dankalin Turawa wanda ya sha kwai daban, ga kuma wani cup ta cika tea da shi, ga ƙaton biredi sai rarakar cikinsa take. Dariyar da ke cin ran momi ta suɓuce ai kafin ta ce wani abu ta ce, "Yau na ji masifa. Mutum ya ƙi ci a tsire ka a kai ka asibiti, na ci kuma abin ya zama abin magana. Ita dai lafiya abin tattalawa ce. Ina dalili? Ga kaya tili guda a gida amma sai a yi min surutun jalala." Shiru momi ta yi kafin ta ce, "Ayya, ba haka nake nufi ba. Na ga gaba ɗaya yanzu 8 ta yi shi yasa, amma ki yi haƙuri ban ƙarawa." Ƙarasa tura naman bakinta ta yi har yawu na tsiyaya kafin ta haɗiye da ƙyar ta ce, Yanzu wannan ahlul kitab ɗin a nan za ta zauna salon da janye min hankalin jikata? O ni yau na ga ta kaina wannan zaƙo-zaƙon abin a hannu fa." Ta ƙare maganar tana riƙe haɓa wacce take nuni da ba ƙaramin mamaki abin mama ke bata ba. Cikin ƙasa da murya momi ta ce cikin damuwa da zan can da mama ta ce, "Haba mama, babu kyau fa, mu da muke fatan a ce sanadinmu ta samu rabauta da musulunci. Amma mene yasa ke zaki faɗi haka dan Allah?" Taɓe baki mama ta ce, "Yanzu kina saka ran wata rana wannan za ta musulunta eh? To kuma abin a hannun Allah yake." Murmushi mama ta tana haurawa upstairs ta ce, "Oh to, nufi na Ubangiji ai. My dear, follow me." Ta faɗi maganar tana shigewa ɗakin Nihila. Tana shiga Nihila na fitowa cikin sauri domin ta yi latti a school. Tana ganin momi ta je ta yi hugging ɗinta ta ce, "Good morning, mommy." Shafa kanta ta yi ta ce, "Morning baby, how are you?" Cire jikinta ta yi ta ce, "Alhamdulillah, bye. Sai na dawo." Girgiza kai ta yi domin ta san ba za ta zauna yin breakfast ba. A haka Nihila ta fita zuwa compound, tana fita direba ya ja ta zuwa NS University of Ibadan. Ƙirƙirarriyar makaranta ce. Kwanciya Jalila ta yi tana tunanin maganar mama. Abin da yake damunta shine menene bambancin nasu addini da kuma musulunci. Ta ga kowa da kalan nasu addini kuma kowa akwai abin da ya fi so game da addininsa. Amma menene yasa momi ke yin fatan ta musulunta? Haka ta yi ta tunani a ranta ba tare da ta fahimci komai ba. Sannan ta kasa gane bambancin nata addinin da kuma na musulunci da suke faɗa. Misalin 11 na safe kowa ya haɗu a wajen dining. Momi, mami, mama, Abu, Imran, Irfan tun 7 ya bar gida saboda aikin bank yake. Aryan shi ma yana da shari'a yau, tun 7 ya bar gida. Jalal kuma har yanzu bai fito ba. Bayan sun kammala breakfast ɗin ne Abu ya miƙe ya ce, "Ni zan tafi. Ina da meeting by 10:30. I will be back soon." Gaba ɗaya suka yi masa sai ya dawo, kasancewar a ɗakin mami yake har jikin mota ta raka shi. Mama kan man falo ta koma ta kunna TV ta fara kallon cartoon. Turo ƙofar ɗakin momi ta yi a hankali, Jalilu ta ɗago kanta tare da yin murmushi. Fararen haƙoranta suka bayyana. Cikin nutsuwa ta miƙe daga zaunen har momi ta ƙaraso inda take tsaye ta ce, "Madiya, ke ɗaya a ɗaki ko?" Murmushi kawai ta yi ba tare da ta ce komai ba. Kama hannunta momi ta yi ta ce, "Ban san shirin nan naki yana takura ni, Jalila." Kallon momi ta yi ta ce, "Babu yare sosai a bakina." Dariya ce ta kwaciya momi sosai da ta yi mai isar ta ce, "Ehe, haka kika ji Hausa ashe." Kafin ta ɗora da faɗin, "Haka zaki ce babu Hausa a bakina sosai." Turo baki ta tare da shagwaɓe fuska kamar za ta yi kuka ta ce, "That what I mean. Okay dear, mu je ki kira mun Bobo." Tana faɗin haka suka nufi downstairs. A falo suka samu mami da mama na zaune. Mami na kitsewa mama kanta tana yi mata, amma mama na ta masifa. Babu abin da ta iya. Dariya kawai momi ta yi tare da neman wajen zama ta zauna. Ganin har yanzu Jalila na tsaye bata je inda ta aike ta ba ya sa ta faɗin, "Maza je ki kiran sa mana." Da okay kawai ta amsa. Ta nufi part ɗin nasu kai tsaye side ɗinsa ta nufa. A hankali ta ɗora hannunta a saman handle ɗin tare da tura kanta cikin kyakkyawan falon nasa.
Ganin babu kowa sai karar AC da kuma ƙanshin air freshener. Rarraba idanuwanta ta fara yi kamar mara gaskiya, san ba ta son shiga cikin bedroom ɗin. Amma idan ta koma, menene za ta ce ma Momi? Sanin ba ta da abin faɗa ya sa ta ƙarasa bakin ƙofar shiga bedroom ɗin. Cikin tsoro da ya kama shi ta tura kanta ciki. Wata nannauyar ajiyar zuciya ta sauke ganin babu shi a bedroom ɗin. Ƙarar watsa ruwa da ta je ya tabbatar mata yana cikin bedroom, yana cikin bathroom. A hankali ta ƙarasa wajen dressing mirror tare da saka hannu ta ɗauki perfume ɗinsa wanda ya fi so ta shiga fesawa a jikinta. Nan da nan ƙamshi ya cika cikin bedroom ɗin. Ya haɗu da ƙamshin air freshener da kuma sanyin AC, ya ba da wani kalan ƙamshi mai daɗin gaske. Ƙarar buɗe ƙofa da ta je sa ta yi saurin juyawa. A tsaye ta gansa ya juya mata baya, hannunsa riƙe da ƙaramin piece ɗin tawul yana goge ruwan da ke sauka daga sumar kansa zuwa fresh skin ɗinsa. Tana tsaye har ya ƙaraso wajen dressing mirror ya fara ƙoƙarin jona hand dryer. Duk abin da take yana kallon sa, sai dai sam ita ya ba wa attention nasa ba, ita ya ba attention nasa ba. Juya ta yi za ta bar ɗakin, ya saurin saka hannu ya jawo ta zuwa gabansa. Kallon ta ya sama da ƙasa kafin ya lumshe idanunsa tare da sanya hannunsa a saman wuyanta. Ƙarasa matsowa ya sosai kusa da ita har numfashinsu na haɗuwa waje ɗaya. Cikin wata kasalalliyar murya wacce take ɗauke da manufofi kala-kala ya ce, "Kin iya gulma ko?" Ya faɗi hakan yana zare hannunsa daga wuyanta. Daman ya yi hakan ne domin ya ji zafin jikin nata, kuma thank God she is fine, ba kamar jiya ba. Baya ya ja kaɗan tare da jan stool ya zauna ya fara busar da sumar kansa wacce take a jike. Bayan ya gama ya ɗauki wani lotion mai daɗin ƙanshi da kuma sauƙin zafi a jiki har zai zare tawul ɗin jikinsa, sai kuma ya fasa ba tare da ya kalli inda take ba bare ya san ina take kallo, ya ce, "Get out." Limshe ido ta yi saboda yadda muryarsa ta daki kunnenta. Yatsun hannunta ta fara sawa ta fara wasa da shi. A haka ta samu damar ware ƙaramin bakinta wanda yake ɗauke da jajayen leɓɓa ta ce, "Mommy ne ya ce ka zo." Shiru ya yi mata kamar yadda bai motsa ba, haka ita ma bata fita ba, kamar yadda ya ce a ransa yake mamakin rashin kunyarta. A nata ɓangaren kuma jira take ta ji amsarsa, shi yasa bata fita ba. Abinda bata sani ba, in dai Jalal ne ƙala ba zai ƙara cewa da ita ba. Bayan ya gama shafa lotion ɗin a ƙirjinsa zuwa cikinsa, ya fara jawo tawul ɗin da ke a ɗaure a waist ɗinsa. Da sauri ta juya masa baya and she closed her eyes. Hannu ta sa ta dafe ƙirjinta da ke bugawa saboda bata taɓa ganin kyakkyawar sura mai ɗaukar hankali kamar sa ba. A hakan ma Allah ya taimake ta bata ga tsiraicinsa ba. Sai kwanciyar sumar da ta gani kwance on his lap, abin ya bata mamaki domin bata taɓa ganin suma a cinya ba sai a kansa. Jalal duk miskilancinsa sai da ya kusan yin dariya saboda yadda ya ga ta tsorata, abin ba ƙaramin dariya ya basa ba, amma taurin zuciya da miskilanci irin nasa ko murmushi bai yi ba, sai ci gaba da shafa lotion ɗin yake a saman fatar farar fatarsa. Tsaki ya ja kaɗan a zuciyarsa ya ce, "Ta yaya zan bar wata ta ga jikina? Wannan alƙawari ne daga zuciyata zuwa zuciyar da ta aminta ta ga tsiraicina, amma ba wata middle class like Jalila ba." Duk wannan maganar a zuciya yake yin ta. Jalila ta tabbatar ba zai magana ba, ta sauke ajiyar zuciya tare da jan kafafunta ta yi waje ta barsa da miskilancinsa. Tana fita yana gama shafa lotion ɗin, body spray ya fesa a saman fatarsa, kana ya shafa wani mai a sumar kansa tare da sa kum ya ƙara kwantar da sumar ta sauka har wuyansa. Bayan wajen wardrobe ya ƙarasa ya ɗauki farar singlet da kuma farin boxer ya saka a jikinsa. Bayan ya gama ya ɗauki wata ɗanyar gizina shadda gizina lemon color ya saka a jikinsa. Agogon Adidas ya maƙala a hannunsa tare da saka farin bluetooth a wuyansa. Oud Mood ya fesa a jikinsa, kana ya ɗauki farin glass ɗinsa ya manna a idanuwansa. Yana gama shiryawa ya kwashi wayoyinsa ya yi waje. A zaune Jalila ta samu Momi ita da Mami suna hira sosai. Abu dawowarsa kenan ya zauna tare da kallon labaran BBC News. Cikin sanyin jiki da kuma na murya ta ce, "Hello." Gaba ɗaya suka kalli ta a tare kafin Mami ta ce, "Ya na ga ke ɗaya, where is he?" Ta tambaya tana leƙa bayan Jalila. Ganin babu kowa kuma Jalila bata yi magana ba ya sa Momi faɗin, "Who is he? Hope ba jikin nasa ba ne ko? Dan ɗazu na same sa baya jin daɗi. Bobo ne babu lafiya kuma shine baki gayan ba. Bayan kin fi kowa sanin halin da yake shiga a jikin nasa idan jikinsa ya motsa. Wannan ai sakaci ne dear, yanzu yana ina?" Kafin su ƙara magana ya sallama cikin daddaɗan muryarsa mai cike da kamala. Miƙewa Abu ya ƙaraso inda yake tsaye ce, "Bobo na, ya jikin? When ka kasance babu lafiya?"
Ya jera masa tambayoyi lokaci ɗaya. Lumshe ido ya tare da ware su a saman fuskar Abu kamar yaro haka ya kwaɓe fuska. Sai kuma ya hugging Abu ya ce, "I am fine Abu na, bana jin ciwo." Sumar kansa ya shafa tare da ɗan bubbuga bayansa cikin nuna jin daɗi ya ce, "Masha Allah, Allah ya ƙara sauƙi bubuna." Da amin ya amsa kafin ya ƙarasa kusa da Momi ya zauna ya ce, "Barka da hutawa Momi na." Hanci ta lakuce masa ta ce, "Na ƙi na amsa, tun safe nake jimaminka saboda na same ka kana fama da ciwon kai, yanzu kuma ka ce a'a." Murmushi ya yi kaɗan wanda ya iyakacinsa saman leɓɓansa ya ce,